Al'umman da ke zaune a layin Sarkin Bori Sule da ke gundumar Rigasa sun yi nasarar kama wani tsoho ɗan kimanin shekaru 74 da haihuwa da ya kwashe sama da shekaru 10 yana satar sabbin shimfiɗu a masallatai daban-daban da agogunan bango. Mutumin mai suna Jibrin Musa ya ce sama da shekaru 10 yana gudanar da mummunar sana'ar tasa ta satar sabbin shimfiɗu a masallatai. Mutumin da ya bayyana cewa yana zaune ne a layin Turaki da ke Rigasa ya ce yakan sai da tabarman da ya sata a kan ₦1,500 zuwa ₦2,000 kamar yadda ya bayyana mana.
Ba zargi ba ne tunda an kama ni. Kamar an yi sallah a zahar ko la'asar nake zuwa in shigo in ɗauka. Sai an yi sallah nake zuwa. Wani lokacin kuma sai an da ni ake sallah sai an tashi. Wani lokacin da ni ake yi, wani lokacin kuma ba da ni ake yin sallah ba. In kuma ba kowa na shigo na yi azahar ne ko la'asar, sai in ɗauka abu.